Rundunar 'yan bindiga da ake zargin yaran kasuwar goma ɗan bindigan nan ne, wato Turji shugaban 'yan bindiga, sun kai wani mummunan hari jihar Zamfara yayin da suka kashe mutane akalla sama da guda 50. Sannan ma sauraro, za ku ƙara jin yadda wato rundunar 'yan bindigan suka ƙara mayar da wani gari a jihar Katsina kufai, ma'ana dai suka mai da garin tamkar makabartu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin. Masu sauraro, muna so dan Allah da Annabi da ku tsaya ku saurari wannan mummunan labarin mara daɗi har ƙarshe, musamman ma irin yadda 'yan bindigan suka kashe mutane akalla sama da guda 50 tare da mai da wani ƙauye kufai. Masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu tsunduma gundanin rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. Ana ci gaba da samun ƙarin haske akan harin da 'yan fashin daji suka kai wa sabon garin Damri na yankin ƙaramar hukumar Bakura a jihar Zamfara da ke arewacin ƙasar Najeriya. Maharan sun hallaka mutum kusan 50, suka raunata wasu da dama, kuma suka kwashi dukiya mai ɗimbin yawa a cewar mazauna garin. Wato dai maharan ba ƙaramin illata al'ummar garin suka yi ba, yayin da suka kashe mutane akalla sama da guda 50 da kuma a raunata wasu mutane da dama tare da kasara wasu mutanen, yayin da su kwashe musu dukiyoyinsu da kuma banka wasu dukiyoyin wuta. Wani mazaunin garin wanda ya kira da suna Honorable Mu'azu Damri ya shaida wa gidan jaridar BBC cewa da misalin ƙarfe 2 na rana maharan suka auka wa garin. Wato Honorable Mu'azu Damri ya tabbatar wa gidan jaridar BBC cewa da misalin ƙarfe 2 ne wato miyagun 'yan tare kayan baya da 'yan bindigan suka kai wannan mummunar farmakin. Honorable Mu'azu Damri ya ce, sai muka ji mutane suna gudu suna cewa barayi barayi, kawai sai muka ji an fara harbi. An take dai a daidai lokacin da mutane suka fara gudu domin cetar da rayukansu suna barayi barayi, daga bisani kuma 'yan bindigan sai suka fara harbe-harbe, da ƙarshe ma sai so koma harbi kan mai uwa da wabi. Mahukunta sun ce jami'an tsaro sun kai ɗauki kuma sun samu nasarar kwato kayan da maharan suka ɗiba. Sun ƙara da cewa an fara samun kwanciyar hankali, duk da cewa kawo yanzu mutane na cikin wani hali zaman ɗaɗɗar, ko da yake sun ce maharan sun yi barna sosai. Wato dai tun a lokacin da maharan suka kai wannan mummunar farmakin, jim kaɗan dai kafin zuwa rundunar sojojin Najeriya su kawo tallafi wannan ƙauyen na Damri da ke ƙaramar hukumar Bakura a jihar Zamfara, yan bindigan ba ƙaramin ta'asa suka yi ba, yayin da sun riga da sun kashe mutane akalla sama da guda 50 tare da jikata wasu da dama da kuma barnata dukiyoyin mutane tare da kwashe dukiyoyi masu ɗimbin yawa. A cewar Honorable Mu'azu, a gaskiya maharan sun yi ta'addanci fiye da yadda ake tunani, sun kwashe dukiyoyin al'umma kuma sun kashe jama'a, sun kashe mutane kusan guda 50 a ƙididdigar da muka yi. Wato dai Honorable ya tabbatarwa manema labarai akan cewa su da kansu sun ƙididdige gawar mutane akalla kusan guda 50 waɗanda sun ga gawarwakin da idonsu, banda waɗanda ma ba a san inda suke ba, kuma kazalika banda waɗanda 'yan bindigan suka raunata da kuma irin tarin dukiyar da maharan su kwashe. Cewa tabbas maharan ba ƙaramin ta'addanci da kuma illata garin suka yi ba. Sai dai ya ƙara da cewa tuni gwamnati ta ɗauki mataki, saboda bayan da aka sanar da mahukunta, nan take aka turo da sojoji kuma sun yi nasarar kwato kayan da maharan suka ɗiba. Sai dai kuma wani mazauna garin ya ƙara bayyana akan cewa kafin dai zuwan sojoji garin, 'yan bindigan ba ƙaramin illata garin suka yi ba tare da jefa al'umma cikin tashin hankali. A yanzu haka dai a halin da ake ciki, wato mazauna wannan ƙauyen suna zama ne cikin ɗarɗar, duk da dai rundunar sojoji suna ba su tsaro yadda ya kamata. Sai dai har yanzu dai dubbannin al'umma suna cikin fargaba domin ana tunanin 'yan bindigan za su sake kawo wannan mummunar farmakin. Sai dai kuma idan muka leƙa jihar Katsina, mafi yawan jama'ar garin Dadara na yankin ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina sun tsere da garin, wasu kuma suna kwance a asibiti sakamakon wani hari da 'yan bindiga suka kai, yadda suka mai da garin tamkar kufayi. Dai 'yan bindigan sun mai da garin Dadara da ke ƙaramar hukumar Jibiya a jihar Katsina tamkar kufayi.
Rahotannin BBC sun ce harin ya yi sanadin rasa rayukan mutum akalla guda biyar, ciki har da wani mai gari, kuma aka sace wasu fiye da 10. A yanzu haka dai garin na Daddara ya zamo tamkar kufai, gashi kuma dukkan wasu al'amura na yau da kullum sun tsaya cak. Wani da ya ziyarci garin bayan kai harin, wanda ya kira da suna Usman Salisu na Ike, shugaban reshen ƙungiyar Muryar Talaka na yankin ƙaramar hukumar Jibiya, ya shaidawa jaridar BBC cewa ya samu mutane da suka rage a garin cikin mawuyacin hali da kuma tashin hankali da fargaba. Ya ce suna cikin halin tsoro da rashin tabbas, a cikin kaso uku na mutanen garin babu kaso biyu. Taƙaice dai mutanen ƙauyen kusan gaba ɗayan sun gudu, kalilan ne kawai suka zauna, waɗanda su ma sun rasa yadda za su yi, kuma kazalika su ne jaruman garin, suka ce ba za su iya barin garin ba sai dai a kashe su. Duk sun gudu, inda wasu suka je cikin Katsina, wasu kuma suka wuce ƙasar Nijar. Wato dai wasu sun garzaya ne cikin garin jihar, cikin babban birnin jihar, wato cikin garin Katsina, yayin da wasu kuma suka keta zuwa makwabtan ƙasar ta Nijar. Dangane da batun kasancewar jami'an tsaro, Usman Salisu ya ce babu wasu sabbin jami'an tsaro da aka yi garin, sai dai waɗanda dama can suke a can. Na Ike ya ce maharan sun kai harin ne a daren ranar Laraba akan ababen hawa, inda wasu ke cewa sun fi 100 makaran da suka je garin. Wato dai an tabbatarwa 'yan jaridu akan cewa maharan da suka kai wannan mummunar farmaki wannan garin na Daddara mahara ne akan babura akalla sama da mutum 100. Ya ce da suka je garin sun harbe magajin garin 'yan gayya da dogarinsa. Wato dai lokacin da maharan suka je garin sun kashe wato magajin garin 'yan gayya da kuma dogarinsa da wasu mutum huɗu. Sannan sun yi awon gaba da mutum akalla sama da guda 15, amma daga baya biyar sun gudu daga hannun maharan. Baya ga mutanen da suka tafi da su, sun kuma tafi da shanu da sauran dabbobi da suka kusan 200. Ana sa ɓangaren jami'an hulɗa da jama'a da rundunar 'yan sandan Najeriya a reshen jihar Katsina, wato SP Gambo Isa, ya shaida wa jaridar BBC cewa harin na ramuwar gayya ne maharan so kai a garin na Daddara. Wato SP Gambo Isa ya ce cewa harin da 'yan bindigan suka kai kusan hari ne na ramuwar gayya, tun bayan wani hari da ɓarayin suka kai suka kashe suka sha da ƙyar. Bayan an kashe wasu daga cikinsu, suka ringa buga waya suna cewa za su dawo kai wani harin. Wato dai SP Gambo Isa ya ce cewa maharan sun kai wannan harin ne sakamakon ramuwar gayya, domin a baya sun taɓa kai hari wannan garin, amma nan take jami'an tsaro suka samu nasarar tarwatsa su da kuma kashe wasu manya-manyan 'yan bindigan. Nan take dai wato 'yan bindigan tun daga wancan lokacin suka fara kiran waya suna sanar da mazauna ƙauyukan akan cewa za su dawo. Shi yasa dai maharan suka dawo domin ɗaukar fansa. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan. Kun dai ji irin yadda maharan suke hayan suke cin karensu ba babbaka, duk da yunkuri da jami'an tsaron Najeriya da kuma gwamnatin Najeriya da take domin daƙile kawo ƙarshen 'yan bindiga, amma dai har yanzu abun ya citira. Duk da dai wato kasuwar gwamnan shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya ce cewa har yanzu dai yana nan akan bakansa domin gwamnatin Najeriya a zuwa zauna a yi sulhu za su miƙa wuya. Sai dai shi ma dai gwamnan jihar Zamfara, wato Matawallen Maradun, ya ce cewa shi fa tsakaninsa da 'yan bindiga bai san wani sulhu ba face barin wuta. Haka zalika gwamnan jihar Katsina, wato Malam Aminu Masari, ya ce cewa dai mazauna yankunan da abun yake faruwa da su su ci gaba da haƙuri, kuma kazalika su ma su ci gaba da dabarun kare kawunan su, domin idan aka ce za a yi sulhu tsakanin 'yan bindiga da gwamnati, ba lallai ba ne abun ya haifar da ɗa mai ido, domin a kwanakin baya an gudanar da wannan zaman sulhun, amma da ƙarshe da 'yan bindigan suka juya. Kuma wato shugaban 'yan bindigan Bello Turji yana ɗaya daga cikin manya-manyan kasuwan 'yan bindigan da aka zauna aka yi sulhu da su. Sai dai kuma da aka tattauna da kasuwar goma ɗan bindigan, wato Bello Turji, akan menene dalilin da yasa tun a wancan lokacin ba su zubar da makamansu ba bayan an riga da an zauna an yi sulhu da su. Turjin ya ce cewa fa shi ma tabbas lamarin harƙallan ta'addancin ta 'yan bindiga yana zargin akwai hannun wasu 'yan siyasa a ciki, domin idan ba haka ba ta yaya za a ce cewa har yanzu an kasa kawo ƙarshen 'yan bindiga? Inda ya ji shugaban 'yan bindiga ma da kansa kenan. Amma sai dai wasu gani suke tabbas wannan farcin na shugaban 'yan bindiga ya mamare na wa mutane hankali ne, tun da dai shine kasuwar gumin 'yan bindigan da kusan yankunan jihar Sokoto da Zamfara suke hannunsa, kuma Turjin da bakinsa yana faɗa kan cewa yana da iko da duk wani kasuwar gumin 'yan bindigan da suke wannan yankin. Shi yasa dai wasu suke ganin kawai fa 'yan bindiga suna ci gaba da rena gwamnatin Najeriya da kuma talakawan Najeriya hankali.
Musamman ma idan suna wannan furucin na zaman sulhu. Duba da irin mutanen da ake kashewa babu gaira babu dalili. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.